Mallam Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya ambata a cikin yin salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
اللهم ارحم محمدا.
A sigar da ya hakaitar akwai Allahumma arham Muhammadan a ciki.
وآل محمد.
Wa ala Muhammadin.
كما ترحمت على إبراهيم.
Kama tarhamta ala Ibrahima.
وآل إبراهيم.
Wa ali Ibrahima.
نعم، ولم يأت هذا في حديث صحيح.
Shehuna alƙali yake cewa wai wannan yin addu'a To wannan abu ne fahimtacce.
السلام. To na'am.
Amma inda zai zama sai an yi taka tsantsan batun hana roƙa wa sayyidina Rasulullahi rahama gaba ɗaya da kuma hana roƙa masa wato gafara.
To na'am.
Wannan shine abun duba.
To na'am.
A ce bai halatta ba a roƙa sayyidina Rasulullahi rahama ko a roƙa masa gafara. Sayyidina Rasulullahi bai fi ƙarfin rahamar Allah ba, bai fi ƙarfin gafarar Allah ba.
Wane mutum? Wane mutum, wane mutum!
Kuma rahamar Allah ba ta masa kaɗan ba, kamar da gafarar Allah ba ta masa kaɗan ba.
Haka yake.
Yana maraba da su, yana kuma roƙon Allah da gafarar da rahamar, kuma idaniyarsa za ta yi sanyi da dukkan mumin da ya roƙa masa rahama wajen Allah ko ya roƙa masa gafara wajen Allah. In an roƙa masa gafara, ai ƙarin gafara ake roƙo.
Gaskiya ne.
Aka roƙa masa rahama, ai ƙarin rahamar ake roƙo.
Gaskiya ne.
Dama ai tuni Allah ya gafarta masa.
Wane mutum!
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Dama Allah ya riga ya nasanta.
Na'am.
Ya riga ya game masa gafara daga farkon lamarinsa zuwa ƙarshensa, daga farkon aikinsa zuwa ƙarshensa. Amma tare da hakan sayyidina Rasulullah bai gushe ba yana roƙon Allah gafara, bai gushe ba yana roƙon Allah rahama. Jiya na ba ku misalai na inda sayyidina Rasulullah yake faɗa a kullum yakan roƙi gafarar Allah sau 100, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Na'am.
وحجته قوله في السلام.
Hujjar Ibnu Abi Zaidin ta kawo ko riskar da rahama a cikin sigar salatin da ya hakaitar, faɗin shugaba sallallahu alaihi sallama a cikin yadda ake yin salami gare shi wanda ya zo cikin tahiya.
السلام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a nan gashi sayyidina Rasulullahi ya nassanta akan roƙa wa kansa gafarar rahamar Allah.
نعم. فصل.
Wannan fasali kenan.
في فضيلة الصلاة على النبي والتسليم عليه.
A cikin falalayin salati da taslimi ga shugaba.
والدعاء له.
Da kuma kyakkyawar addu'a gare shi, musamman irin addu'ar da ita fi marmarin a roƙa masa, wato kamar wasila da daraja, daraja rafi'a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala.
نعم. قال حدثنا أحمد بن محمد الشيخ الصالح من كتابه قال حدثنا القاضي يونس بن مغيث قال حدثنا أبو بكر بن معاوية قال حدثنا النسائي أنبأنا سويد بن نصر أخبرنا عبد الله بن حيوة بن شريح قال أخبرني كعب بن علقمة أنه سمع عبد الرحمن بن جبير مولى نافع أنه سمع عبد الله بن عمرو يقول.
Abdullahi bin Umar dai ko?
To ni na Na ibn Amr ne.
Abdullahi bin Umar ko? Yawwa, jiya mun zo kan sunan Shehu
Ibn Abdul Barri.
Ibn Abdul Barri.
Na'am.
Naka aka rubuta Abu Umara.
Na'am.
A nawa nushar ƙari da nushar Khafaji aka sa Abu Amri.
Abu Na'am.
Hannarin jayan maka da na ce biyu tarin jayi ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa.
To an yanka ta tashi.
Allah ya gafarta mana.
Na je na daɗa binciken yaya haƙiƙar alkunyar take.
Na'am.
Sai na samu gaba ɗayan inda alkunyarsa ta zo a gurare mutabarai, Abu Umara ne.
To.
Ba Abu Amrin ba.
Allah ya gafarta malam.
Kuma da na ci gaba dai inda ya zo a cikin hatta nan a ita wannan nusa ta Shehu Hafaji ɗin.
Na'am.
A nan gaba za a sake ambatansa. Ya sha ambato a cikin littafin saboda babba ne da cikin shehunan Shehu Alƙadi Iyad ɗin.
Na'am.
Yana daga manyan shehunan da Shehu Alƙadi Iyad ya fi shakuwa da su a cikin shehunansa.
Na'am.
To a gaba ma inda za a ambace shi Abu Umara aka rubuta.
Na'am.
Kuma a littafinsa Al-Isti'ab a nan ma a tarjamarsa Abu Umara aka rubuta.
Na'am.
A tarjamar da Shehu na Alƙadi Iyad ɗin ya masa a cikin wannan Taqribul Madariki.
Na'am.
Taqribul Madariki yake ne?
Allah ya gafarta.
Ko Ashalul Madariki? Ashalul Madariki.
To na'am.
Ashalul Madariki.
Na'am.
Babban encyclopedia wadda Alƙali Iyad ya yi akan bayanin manya-manyan bajiman malikiya da tarihin malikiyar kanta, tun da kan almajiran shi Imamuna Maliku kuma har zuwa kan waɗanda suka biyo bayansu na manya-manyan bajiman da malikiya ta haifar. A ciki nan ma Abu Umara ya kira shi. Haka Shehu Makari a Nafahu Ɗibi, a nan ma da na duba abin da na gani Abu Umara ne.
Na'am. To na'am, Allah ya
Da haka babu wata tantama, Abu Umara ne.
Na'am. To sai wannan. Sai wannan.
Amin.
Wannan kuma Abdullahi ibn Amr.
To Ibn Amrin ne?
Eh.
To ana ƙari ma Ibn Amrin ɗin ne.
To na'am. يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Ya ce na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
إذا سمعتم المؤذن
A duk yayin da kuka ji ladani yana kiran sallah,
فقولوا مثل ما يقول.
To ku dinga nanata irin abin da yake faɗa, kuma ku dinga faɗa.
Na'am.
In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Na'am.
Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Na'am. وصلوا علي.
Wato in ban da hay'ala.
Na'am, Allah ya
Wajen hayya ala abin da shugaba kuma wata sunna ta koyar cewa a nan maimakon ka faɗi abin da ya faɗa sai ka ce la haula la quwwata illa billah.
Na'am.
La haula ake a wajen
Lahi.
Wacce bata kamata ba sai ga wani babban bawa guda ɗaya daga bayin Allah.
Na'am. وأرجو أن أكون أنا هو.
Shugaba ce ina ƙaunar ni ne wannan bawa wanda Allah zai ba wasila. Ya Rasulullahi, babu ja babu tantama, kai ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Faman sa'ala liyal wasilata.
Da haka duk wanda ya roƙa min wasila a wajen Ubangiji,
Hallat alaihi shafa'atu.
To ceto na ya tabbata gare shi. Da haka liman ladani yana gama kiran sallah, to bayan kayi salati ga sayyidina Rasulullahi sai ka biyo da wannan addu'a: Allahumma rabba hadhihi الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.
الدعوة التامة. نعم. آمين.
Amin. Sayyidina Rasulullah ya ce to duk me masa irin wannan addu'a bayan kiran sallah, to Allah zai ba shi cetonsa.
Na'am. Allah.
Allah ka samu daga ciki.
آمين. وروى أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
To wannan lada 10 da aka ambata anan fa mafi karanci ake faɗa fa.
To na mu algatu mana.
In ari yaran naku minimum fa ake faɗa.
To na mu algatu.
Mafi ƙarancin kenan.
Wane mutum?
Ba wai iya ladan da in kayi salatin Allah zai baka ba. Akwai ai wallahu yudha'ifu Liman yasha.
liman yasha'u. Allah ya gafarta mana. Haka ne.
Wannan mafi karanci ake faɗa.
Na'am.
Akwai mutawassidi, shine riɓi 700.
Na'am.
Kamar da ayar Baƙara ta tabbatar. Sannan a ƙarshe ma ya buɗe ƙofar falalar hanhai, ya ce wallahu yudha'if Liman yasha.
liman yasha'u.
Da ka iya salati guda ɗaya ga sayyidina Rasulullahi, Ubangiji ya baka lada 1000.
Wane mutum?
Ka iya yi masa salati ƙwaya ɗaya, Ubangiji ya baka lada 10,000.
Wane mutum?
Ka iya yi masa salati ƙwaya ɗaya, Allah ya baka lada miliyan 1.
Wane mutum?
Ka iya yi, Allah ya baka lada biliyan akan ƙwaya ɗaya na salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
قال: من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشر صلوات.
Sayyidina Anas ya ce ma'aikin Allah ya ce duk wanda ya mun salati guda ɗaya, to Ubangiji zai masa salati guda 10.
نعم، وحط عنه 10 خطيئات.
Sannan kuma Ubangiji zai kankare masa zunubai guda 10.
ورفع له 10 درجات.
Sannan Ubangiji zai ɗaga darajarsa burbushi 10, wato za a yi masa promotion har mataki 10.
نعم، وفي رواية وكتب له.
Wannan arziki haka 10 da 10.
Wane mutum?
A baka lada 10, a rubuta maka hasana guda 10, a kankare maka sayi'a guda 10, sannan a ɗaga darajarka daraja 10. Sai salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan a yi maka salati guda 10.
A'a. To.
Irin namu salatin na mabiyansa.
Wane mutum?
Mu ma akwai irin namu salatin wanda Allah yake mana.
Wane mutum?
A cikin arzikinsa da albarkacinsa.
Na'am.
Wanda ba sai an faɗa ba, kowa ya san salatin da Allah zai mana koma bayan wanda yake wa sayyidina Rasulullahi. Ai shine yake faɗa, huwa alladhi yusalli alaikum Wa mala'ikatuhu.
wa malaikatuhu.
To duk wanda ya wa sayyidina Rasulullahi salati nan ƙwaya ɗaya, to Allah zai masa salati guda 10 a mafi ƙaranci.
Na'am.
Kuma
wa fi
zai samu salami na Allah guda 10.
Na'am.
Sannan sayyidina Rasulullahi shi ma zai masa salati guda 10.
A'a.
Ai ba Allah ne kaɗai zai salatin ba, shi ma shugaban zai yi wa duk wanda ya masa salati manzan Allah. Akwai riwayoyin da sun zo da haka.
Wane mutum?
Akwai riwayoyin da sun zo da in kai salati guda ɗaya ga sayyidina Rasulullahi, Allah zai ma salati, zai ma salami guda 10.
Allah.
In kai salati, kai salami ga sayyidina Rasulullahi. Kuma riwaya ta zo da cewa kuma sayyidina Rasulullahi shi ma zai ma salati guda 10.
Wane mutum?
Sannan mala'iku za su yi maka salati guda 10.
A'a.
Sannan kuma za a rubuta maka ladan ayyuka kyawawa guda 10. Sannan za a ɗaga darajarka, wato barbashin daraja 10.
Wane mutum?
Sannan kuma za a kankare maka miyagun ayyuka guda 10.
Allah.
Nawa kenan muka samu? Salatin Allah guda 10, salamun Allah guda 10, Salatin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, salatin mala'iku guda 10 shi.
biyu. 40.
Sannan hasana guda 10.
50.
Sannan tarfi'ud darajati mataki 10. Sannan wato haɗu as-sayyi'ati guda 10, 70 kenan.
Salati ɗaya.
A salati ƙwaya ɗaya, shi ma mafi ƙaranci. Kuma akwai riwaya da take cewa a shi salatin ma na Allah da na mala'ikun ba guda 10 ba ne, salatin Allah guda 70 ne, kuma salatin mala'ikun shi ma guda 70 ne. To kaga in mun ƙaro wato 120 akan 70, nawa za mu samu? 190 kenan a mafi ƙaranci fa, a mafi ƙaranci.
Wa ana Anasin anhu sallallahu alaihi
Allah ka zaɓa mana yin salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, ka sanya mu cikin masu lazimtar salati gare shi a koda yaushe.
Amin.
Amin.
Wa an Anas radiyallahu anhu.
Har wayo arwaito ga sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Anna Jibril nadani.
Cewa Jibrilu ya kira ni.
فقال: من صلى عليك صلاة صلى الله عليه عشرا.
Ya ce da ni, ya shugaba, haƙiƙa duk wanda ya salati ƙwaya ɗaya gare ka, Ubangiji zai yi salati guda 10 gare shi a mafi ƙaranci.
نعم، ورفعه 10 درجات.
Kuma Ubangiji zai ɗaga darajarsa burbushin daraja 10.
ومن رواية عبد الرحمن بن عوف عنه صلى الله عليه وسلم.
To yau ko ba 10 Allah zai maka ba, ko ba 70 Allah zai maka ba, ko ba 700 ba, ko ba 1000 ɗin ba, ko ba miliyan ɗin ba, ƙwaya ɗaya yau aka ce ka samu arzikin da Allah zai ma salati.
Sake matsa.
Me ya kai wannan? Wannan kuma darajar salati ne na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi shi kadai.
Tofa.
Babu wani aikin da'a da idan ka yi shi Allah ya faɗi irin wannan garaɓasar sai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
In ka yi sallah, lada 10 za a baka, a kan kare ma zunubi 10 a mafi karanci, abin da za a yi maka kenan. Amma bayan wannan Allah bai ce zai ma wani abu ba. Amma shi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan a baka ladan, a ɗaga darajarka, a kan kare zunubinka, kuma ɗungurungun ma aka ce ma Allah da kansa zai maka salati. Kuma ƙarin dai cap-cap da mai kuma ya sa mala'iku su ma su yi ma salati. Kuma shi shugaban namu, shugaban dukan gaba ɗaya, shi ma ya mana salami, ya mana salati, wanda ko sallah muka yi ba za mu samu wannan darajar ba. Ba a ji wannan darajar a sallah ba, ba a ji wannan falalar a azumi ba, ba a ji wannan darajar a zakka ba, ba a ji ba aikin hajji, bare kuma waninsu wanda su ne rukunan addinin musulunci guda biyar. Amin. Me wannan yake daɗa fitowa? In Allah ya girmama salatin ma'aikin Allah, ya bashi irin wannan garaɓasa, ya bashi irin wannan falala, me Allah yake nufi da wannan? Ya fito da girman masoyin nasa. Darajar shugaban ake daɗa ɗagawa, ake daɗa haɓakawa. Da haka abin da ma hidimar da aka yi wa sayyidina Rasulullahi ya zama Allah ya bata wata daraja ta daban, kusan sai ma ka ce ma fiye da ma irin darajar da ya ba wa irin ibadun da muke masa. Sai fifita abin da za mu yi wa sayyidina Rasulullahi, ya umarce mu mu yi ga sayyidina Rasulullahi akan abin da za mu yi masa shi kai tsaye, saboda ba mu ji ya tanadi irin wannan falalar ga sallah ba, ba mu ji ta a zakka ba, ba mu ji ta a azumi ba, mu ji ta a hajji ba, bare kuma wani aikin da'a na daban.
Na'am. Wa min riwayat Abdurrahman ibn Auf.
Alhamdulillah dai gashi muna cikin ranar salatin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna cikin ranar Juma'a, kamar da bayani ya gabata a kwanakin baya a bayanan guraren da ake son a yawaita salati ga sayyidina Rasulullahi. Bayani ya gabata cewa ana son a rana irin wannan ta Juma'a da ma wacce ta gabace ta Alhamis a yawaita salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Allah ya sa muna cikin masu yawaitawa.
Amin.
Allah ba mu albarkacin magabatan.
Amin.
Shehu na Shehu Malam Kabara.
Na'am.
Mai wannan gidan. Shehu Ahmadul Muhtaru. A da ana ce masa Umarul Faruku, amma daga baya ta haƙiƙin malam ya tabbatar da cewa sunan Malam Kabara Ahmadul Muhtaru. To shi Shehu Malam Kabara, wato Shehu Ahmadul Muhtaru, Allah ƙara masa yadda, ba shi da ciniki sai salati ga Sayyidina Rasulullah. Irin yadda ka san numfashi a tare da bil adama, to haka salatin Sayyidina Rasulullah yake a tare da Shehu Malam Kabara. Za ka zama shi babban abin da ya bar mana ma, babban gadan wannan gida na Kabara, gidan Ƙadiriya, babban gadonmu shine kundin da shi kakan namu ya rubuta na salatin manzon Allah, wanda a ciki ya tattaro, wato ya zama kamar ka iya kiransa encyclopedia na salatin manzon Allah. Duk wani salati da ka san shi ake kiransa salatin wane, salatin wane, salatin wane, da wanda baka sani ba, a cikin wannan kundin na salatoti na Shehu Malam Kabara duk ya kawo su. A nan za ka ga salatotin dama ga na shugaban halitta ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ga salatin Sayyidina Ali ko salatotinsa, ga salatin Sayyidina Alhassan, ga salatin Sayyidina Husaini, Ga salatin wani, ga salatin wani, Ibn Mas'udin, Ibn Abbasin, duk waɗanda aka ruwaitar da salatotinsu, cewa Malam Kabara sai da ya aiki yannan ƙaya a cikin tekun sunna da kuma rubuce-rubuce na malaman musulunci, waɗanda duk idaniyarsa ta kai ta auku a kansu, ya tsamo irin salatotin da suka ƙunsa, ya tattare su waje guda, wanda ya ƙunshi salati ɗaiɗaiɗai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda sama da salati 10,000. Dala'il khairati gaba ɗayansa shine fatihar kundin da shi aka fara, shine fatihar kundin Dala'il khairati. Amin. Allah ba mu albarkacinsa. Kuma wannan yana daga mazaya na shi ɗan uwanmu shahidi margayi al'imamu Ali Khawwasu. A ƙarshen rayuwar malam sai Ubangiji ya nuna wa Amirul Jeshi, aka nuna masa wata mubashira. A cikin mubashirar sai ake umarnin Amirul Jeshi cewa wannan kundin na Malam Kabana na salatoti, wanda malam ya masa suna da Alkanzul Mutalsamu, aka ba malam umarnin ya ɗauko shi ya danƙawa Malam Aliyu Khawwasu shi. Da haka malam ya yi ƙwarya-ƙwaryar biki, biki na keɓantattu, ya tattara duk ‘ya'yansa da dukkan manyan almajiransa, su Shehu Malam Yusuf Makwarari, su Shehu Malam Bala Makwarari, su Shehu Malam Ibrahim Makwarari, ya yi biki na miƙawa Shehu na Aliyu Khawwasu Alkanzul Mutalsamu a nan a labirarinsa. Allah ba mu albarkacinsu. Amin.
ومن رواية عبد الرحمن بن عوف عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo daga riwayar Sayyidina Abdurrahman dan Aufu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لقيت جبريل فقال لي.
Ma'aikin Allah ya ce na haɗu da Jibrilu, Jibrilu ya ce da ni:
إني أبشرك أن الله تعالى يقول.
Ina yi maka albishir ya Rasulullahi. Haƙiƙa Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa:
من سلم عليك سلمت عليه.
Duk wanda ya salami gare ka, to ni ma zan yi salami gare ka, gare shi.
نعم، ومن صلى عليك صليت عليه.
Wanda ya salati gare ka kuma zan yi masa salati.
نعم، ونحوه من رواية أبي هريرة.
Irin wannan ya zo daga riwayar Abu Hurairata.
ومالك بن أوس.
Da Maliku ɗan Ausu.
ابن الحدثاني.
Ibn al-Hadathani.
وعبيد الله بن أبي طلحة.
Da Ubaidullahi ibn Abi Talha.
وعن زيد بن حباب.
Har wa yau ga Zaid ibn al-Hubabi.
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول.
Amma wannan shi Zaid ibn al-Hubabi, kamar da suka tabbatar, ba sahabi ba ne. Da haka an sharɓe isnadin. Ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne.
Ne mutum.
Almajirin Imamu na Maliku ne.
To.
To ya ce don haka akwai lalle asalin littafin abinda malamai suke rinjaruwa cewa ainihin nusar ta Ashafa ta asali akwai an ambaci suwaye shi Zaid ibn al-Hubabi, daga wa ya karɓa, shi ma daga wa, daga wa, daga wa, har aka zo kan Sayyidina Rasulullahi. Kafin sa kuma sahabin da ya ji daga Sayyidina Rasulullahi din, shi kuma shine mai cewa sami'tun nabiyya. Wannan ba maganar Zaid ibn al-Hubabi bace, saboda ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne, almajirin Maliku ne.
Wane mutum? Ya ƙulu.
Shi sahabin da aka rawaci wannan hadisi gare shi, wanda wasu suna cewa Sayyidina Abu Hurairah ne, yace na ji ma'aikin Allah yana cewa:
Na'am. Man qala Allahumma salli ala Muhammadin.
Duk wanda ya ce ya Ubangiji kai salati a bisa shugaba.
وأنزله المنزل المقرب.
Ubangiji, ka sauke shi a masauki abin kusatawa da gare ka.
عندك يوم القيامة.
A ranar alkiyama.
وجبت له شفاعتي.
To haƙiƙa cetona ya tabbata gare shi.
نعم. وعن ابن مسعود.
An ruwaito har yau ga Sayyidina Ibn Mas'udin.
أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة.
Mafi cancantar mutane da ni a ranar alkiyama wanda suka fi su yawan salati. Wato waɗanda suka fi cancanta ta a ranar alkiyama, waɗanda suka fi kowa yawaita salati gare ni. Allah ka sa muna cikin su.
آمين. وعن أبي هريرة عنه صلى الله عليه وسلم.
Mafiya kusanci, mafiya tsananin kusanci ga Sayyidina Rasulullah kenan. Ka kai tsaye Shehu Malam Kabar yana daga ciki.
إن شاء الله.
Shehu Muhammadu ibn Sulaiman Jazuli kaga yana daga ciki. Allah ka sa mu daga cikin su.
آمين. وعن أبي هريرة عنه صلى الله عليه وسلم.
Kuma ashe lallai banga-bangan nan ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama a ranar gobe, Hausawa suna da kaso mai kauri a ciki.
نعم.
Kuma a Hausawan ma Kanawa.
نعم.
A cikin banga-bangan Sayyidina Rasulullah a ranar gobe, ashe Kanawa muna da kaso mai kauri.
نعم.
Saboda irin arzikin da Allah ya mana a wannan gari na yawaita salati ga Sayyidina Rasulullahi, wanda ni dai ban ce wani ba, ni dai ban san wani gari da ake yawan salati ga manzon Allah kamar Kano ba, ban san shi ba. To kaga kuwa Kanawa sun rabauta, mun rabauta. Amin, amin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An ruwaito ga Sayyidina Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
To yanzu ku al'ummar Kano, in kuna da hankali, kwa yadda wani ɗan tsugulutu ya zo ya muku hasara wannan arzikin, ya muku hasara wannan albarkar, ya nesa ta ku gabaran manzon Allah da jahilcinsa da rashin imaninsa da ke ƙasar zuciyarsa?
يا سلام.
Da nisansa gabaran Allah, gabaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya ta haushi, yana aibata abin da kuke kai.
Wane mutum? لا إله إلا الله.
Wanda Allah bai wanzar da wani alkhairi fiye da shi ba a bayan ƙasa. Kuma alhamdulillah,
نعم.
wanda ya riƙe manzan Allah shi ya riƙe Allah.
Allah.
Wanda yake tare da manzan Allah shi yake tare da Allah.
Gaskiya ne.
Naka wannan ni'imar ku gani yanda tana su da muka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka kama salatin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka kama yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to Qur'anin ma sai Allah ya ba mu shi.
Gaskiya ne.
Naka shi ma yanzu a duniya in ana laliban garuruwan da suke ɗauke da mahaddata Alƙur'ani, shi ma dai Kano sai ta sake cirar tuta.
Gaskiya ne.
Sai ta ciri tuta.
Gaskiya ne.
In ana batun garuruwan da aka fi yawaita ambatan Allah a bayan ƙasa, shi ma dai Kano sai ta ciri tuta.
Ba ta sauya zani ba.
Zai wuya ka samu garin da ake ambatan Allah kamar Kano. Tijjanawa na yi, Ƙadirawa na yi, Arusawa na yi. Duk da in an ce Ƙadirawa ya wadatar.
Far'i ne.
Arusiya Ƙadiriya ce.
Gaskiya ne.
Naka ba dare ba rana. In an idar da sallar azahar a fece halka, bayan la'asar a fece halka, bayan magariba haka, bayan isha haka, bayan asuba haka, a gidaddaji ma haka, a soraye haka, a ƙofar gidaddaji haka, a kasuwanni ma haka.
Jana'iza. Jana'iza.
Har jana'iza ma mu ba su lili muke kai ta ba, da zikirin Allah muke kaiwa.
In dai Muhammadawa ne za su jana'iza, to ba hira ake, ba da hira ake kai shi ba, ana kai shi da ambatan mahaliccinsa, ana kai shi da abin da ba abin da zai amfane shi a wannan lokacin fiye da wannan abin da ake masa na ambatan Allah a tare da shi. Za ku fahimci haka wajen yadda Sayyidina Rasulullahi aka taɓa binne wani mumini, Sayyidina Rasulullahi ya sa aka ballo zarbar dabino, maki Allah ya soka akan kabarin, maki Allah ya ce ba za su gushe ba suna yin tasbihi akan kabarin nasa muddin ba su ƙeƙashe ba, muddin ba su bushe ba wannan zarbar dabina. Ashe mamaci a kewaye shi da zikirullahi alkhairi ne babba. Har ganyen bishiya ko reshen bishiya sai na Rasulullahi ya dasa akan kabari saboda wannan reshen ci gaba da yi wa mamacin zikirullahi. Amin.
Abin mamaki kuma masu hana zikirin ba wanda fi su saurin ballo shi reshen su dora akan gaba.
Su masu Masu hana a yi zikirin, to ai kama salil himari ne ya hamilu asfara.
hana a yi zikirin.
Saboda yanzu nan suna ballowa suna sawa akan kabarin suna, ai a wajen su sun bi sunna ne ai. To ba su ji me ya ce ba?
To.
Dan me aka ballo ya ballo reshen ya sashi a kabarin? Ba su ji me yayi bayani akai ba?
Lallai lallai.
Kana ɗauke da sunna amma ba fiqihun sunnar?
Ya rab, ya rab.
Kana da wani hadisi amma baka fahimci me hadisin yake cewa ba?
Subhanallah.
Alhamdulillah, mu dai mun gode wa Allah. Da kamar da Amir Jeshi yake faɗa shine abin da muke faɗa. Idan zikiri ya kanni, to ku yi mani Ahmada.
Na'am.
Wato ku yi min la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Aya zikiri kai ne ubana a duniya, idan na mace kai za ka kai ni ga Amada.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah sayyidina maulana Muhammadun Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allah ka sanya mu da cikin masu ambatanka muna raye.
Amin. Amin.
Ka sa masu ambatanka a lokacin da za mu bar filin.
Amin.
Ka sa mu kuma daga waɗanda za a baibaye su da ambatanka bayan ka ɗaura wukansu.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Shehun nasa shi kuma aishi yake cewa malihatat takarari wata sanni la taghfali inda alwada'i anni.
Na'am.
Yana kirari ga la ilaha illallah, ya mata magiya. Yana cewa yake mai daɗin nanatawa, mai daɗin rangadawa, kar ki rafkana ga bari na a ran da nake ban kwana da wannan sarari. Ki zo ya zama da ke zan cika.
Allah.
Zama ke ce ƙarshen kalmata a wannan sarari.
Allah.
Allah ka ba mu muma.
Amin. Man salla alayya fi kitabin.
Haka na duk wanda ya salati gare ni a wani abun rubutawa, wato ya rubuta salati na.
Lam tazal al mala'ikatu tastaghfir lahu ma baqiya ismi fi dhalika al kitabi.
Mala'iku ba za su gushe ba suna roƙa masa gafara wajen Ubangiji muddin suna na ya wanzu a wannan abu da aka rubuta.
Wa an Amir ibn Rabi'ata.
An ruwaito ga Amir ɗan Rabi'ata.
Sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu.
Yace na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa.
Man salla alayya salatan.
Duk wanda ya salati gare ni.
Sallat alaihi al-mala'ikatu.
Aya ɗaya.
Sallat alaihi al-mala'ikatu ma salla alayya.
Mala'iku za su yi ta masa salati muddin yana mun salati. To, wato ba tare da haddi ba kenan.
To, na'am.
Man salla alaihi, wanda duk yayi salati gare ni, to muddin yana salatin, to kuma a daidai lokacin mala'iku suna nan suna yi masa salati.
Na'am. Falyuqallil min zalika abdun aw liyuksir.
Naka bawan da ya ga dama ya yawaita daga salatin nawa, bawan kuma da ya ga dama ya karanta.
Don kansa.
In ka ga dama ka yawaita salatin nawa, in ka ga dama ka karanta.
La ilaha.
In ka yawaita, ga kanka ka yawaita. In ka karanta, ga kanka ka karanta.
La ilaha illallah.
Allah ka sanya wa cikin masu yawaitawa.
Wa an Ubay ibn Ka'ab kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
An ruwaito ga Sayyidina Ubayyu dan Kabu ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
idza zahaba rubu'ul layli qama.
Idan rubin dare, wato hudunniyar dare ya tafi, sai sayyidina Rasulullah ya tashi qiyamul laili.
Faqala ya ayyuhan nasu.
Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku waɗannan mutane.
Uzkurullaha ja'at ar-rajfatu.
Ku tashi ku ambaci Allah. Ja saboda tayakkuninsa, sakankancewa. In ka ga dama kenan. In ka ga dama da ya ce ja'atir rajifatun nan, akan idansa a lokacin da yake faɗa ɗin yana kallanta tana tashi alƙiyamar. Yana kallanta alƙiyamar tana tashi a daidai wannan lokacin. Allah yana nuna masa ita. Ba ya taɓa faɗa ba?
Na'am.
Wata rana da aka yi husufi, suna sallar husufi, bayan an idar, ma'aikin Allah ya ce Ubangiji ya nuna masa wuta tana tsabbaka, an nuna masa ita a halin yana tare da su ɗin nan yanayin musulmancin sallah.
Ya faɗa.
Ce su ba su san abin da aka nuna masa ba, ya ce an nuna masa wuta.
La ilaha illallah.
Ya ga irin bala'in da Allah ya shirya tanada a cikinta. Allah kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Naka nan da yake cewa mai girgiza ta zo, busan ƙaho kenan, lokacin da Allah zai halakar da duk samammu da suke a sararin wannan samuwa, ko mu ce a sararin duniya. Sannan kuma mai kuturna ga ta biye da ita, suna tare, wato ita tashin alƙiyamar kanta kenan. A san da yake faɗa ɗin ba abin da zai hana ya zama yana kallo ne, yana ji, yana gani yake hakaitarwa.
Na'am. Kenan kamar majigi?
Eh, kamar majigi, amma fiye da majigin.
Allah ga mutum.
Majigi ai ba haƙiƙa ba ne.
To na'am.
Misali ne.
Na'am.
Amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah zai nuna masa abin da zai nuna masa, ai ba sai misali ba, za a nuna masa waƙi'in abin halan, saboda za a yi masa zumin ɗin lokacin.
To na'am. Na'am.
Gashi yana cikin wannan lokacin da yake ciki, amma an tafi da shi cikin lokacin da zai zo.
La ilaha illallah.
Lokacin alkiyama.
La ilaha illallah.
Kamar da na yi muku bayanin wannan a babin Isra'i da Miraji, inda yake faɗa cewa an wuce da shi a daren Isra'i da Miraji, an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna, har yake faɗar irin nau'o'in azabar da ya gani ana yi a cikin wuta, da ire-iren masu saɓon Allah, da irin nau'in saɓon Allah da suke, kowane nau'in saɓo ga irin azaba mummuna wacce Allah ya tanada a cikin wuta. Gashi ya ce gashi an nuna masa a wannan daren na Isra'i da Miraji. To ai ko da a bisa aƙidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wacce take cewa da wuta da aljanna Allah ya halicce su, yanzu haka akwai su. Karab gaza ce tsakaninmu da Mutazilawa.
Na'am.
Mutazilawa suna cewa a'a, da wuta da aljanna ba a halicce su ba tukuna yanzu, sai an tashi alƙiyamar Allah zai halicce su.
Na'am.
Yana cewa duk inda aka ji Allah ya yi bayanin wuta ko ya yi bayanin wato aljanna, ana bayani ne na irin yadda za su kasance. Mu kuma Ahlus Sunna muka ce, malamanmu suka ce a ai halan aljanna akwai ta, tana nan tana jiran mu.
Wane mutum.
Haka ita ma wutar halan akwai ta, tana can tana jiran su.
Wane mutum. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
To yanzu ai kaga wannan Ko da a bisa wannan aƙidar tamu, to amma ai hatta aƙidar tamu ai ƴan wuta ba su shiga wuta ba. Amma shi sayyidina Rasulullahi da aka nuna masa wuta, ai ga ƴan wutan ya gani a cikin wutar.
Ya gansu.
Har yake cewa gashi ya ga mata sun fi yawa a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma har yake faɗar ga irin nau'o'in masu nau'in saɓon Allah iri kaza, ga irin azabar da ya ga ana yi musu, masu saɓo iri kaza ga irin azabar da ya ga ana yi musu. To ai kaga wasu ma a yanzu ba a halicce su masu wannan saɓon da manzon Allah ya gansu a cikin wutar.
Gaskiya.
Wasu halittar su ma a yanzu ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Amma a daren Isra'i da Miraji an nuna masa gasu a cikin wuta. Da haka Ubangiji ba abin da ba shi da iko a kai. Shine ni abin da Allah ya kyasa min da na zo wajen nake muku bayani cewa wannan wato tafiya ce a cikin zamani.
Na'am.
Irin abin da yanzu scientists suke mamure-mamure daga abin da suke ta faɗi tashin daga ci gaba na gaba da suke hari ɗan adam ya kai gare shi, ya kai ga yanayin da zai iya yin tafiya a cikin zamani.
Ba ne mutum.
Ka yi rabas ka koma baya shekara 100 baya, shekara 1000 baya ko dubannai.
Na'am.
Kuma ka yi gaba, ka yi forwarding.
Na'am.
Ka tafi ka yi ninkaya cikin zamani, zamanin da zai zo wanda bai zo ba shekara 50, shekara 100, ka je ka leƙa ka gano ya duniya za ta kasance.
Saki ja.
To suna nan suna ta wannan kankan ba, amma mu tuni mun wuce gurin.
Wane mutum?
Sai na Rasulullahi an yi wannan da shi.
Wane mutum?
An yi tafiya da shi a cikin zamani.
Wane mutum?
Saboda an naɗe duniyar da rayuwar duniyar baki ɗaya, an tafi da shi lahirar, an nuna masa ga lahirar ta tashi, ga alƙiyamar ta tashi, 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, ga irin mutanen da ya gani a cikin wuta, ga irin nau'o'in azabar da ake musu da kuma irin nau'o'in laifin da suka yi wa Allah ake musu ire-iren wannan azabce-azabce. Wannan tafiya ce cikin zamani. Kuma in kana so ka fitar da hadisin, babu wata mafita da zaka bashi in ba wannan ba.
Gaskiya ne.
Babu.
Ita ce.
Ka bayar da mafita ga cewa aljanna tana nan an kera ta tana jiran wuta, tana nan an kera ta tana jiran masu ita. Allah kiyashe mu, Allah tsare mu. Amma ba za ka samu mafitar cewa to kuma ai ga manzon Allah ya ga 'yan aljannan gasa a cikin aljannan ba, kuma gasa an wuce da shi, ya ce an wuce da shi, ya wuce, ga 'yan wuta suna ƙaraji suna kururuwa, ga shi ya gaggansu, ga irin laifukan da suka yi wa Allah ma a rayuwarsu ta duniya. Da me za ka wafakar?
Gaskiya ne, sai da wannan.
Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Amin. Masha Allah. Ja al-mautu Bima fihi.
Amin. Tare da ku. Sayyidina Rasulullah yake cewa razani ko kuma mutuwa ta zo da dukkan tsarmakatanta.
Wa qala Ubay ibn Ka'b ya Rasulullah.
Sai sayyidina Ubay ibn Ka'ab ya ce da shugaba wanda yana tare da ma'aikin Allah a lokacin da sayyidina Rasulullahi ya tashi tsakar dare yake motsa bayi, yake zabarar da su, yake musu wannan bulala, su tashi su runguza wajen neman gafarar Allah, wajen neman falalar Allah, wajen neman yardar Allah.
Na'am. Inni uksiru salata alayka.
Ya ce ya Rasulullahi, haƙiƙa ni ina yawaita yi ma salati.
Fa kama aj'alu laka min salati?
Sai to ya Rasulullahi, ya ya kamata in kasa lokuta na? Kaso nawa zan ware in dinga yi maka salati a lokaci na?
Qala ma shi'ita.
Sai na Rasulullahi ya ce duk abin da kaga dama, Allah bai iyakance wani kaso ko wani gwargwado ba. Wannan abu ne an bar shi ga mumini, kowa gwargwadon irin nishaɗinsa da karsashinsa da ƙwazonsa da himmarsa.
Qala ar-ruba'a.
Sai na Ubay ibn Ka'ab ya ce to ya Rasulullahi, zan kasa lokaci na kaso huɗu, zan dinga yi ma salati a kashi ɗaya cikin huɗu na lokaci na baki ɗaya.
Qala ma shi'ta wa in zitta fa huwa khairun.
Ma'aikin Allah ya ce to yadda duk ka ga dama, amma in ka ƙara ma to ƙarawar ta fi alkhairi gare ka.
Na'am. Qala ath-thulutha.
Sai na Ubay ya ce to ya Rasulullahi, zan kasa lokuta na gida uku.
Kaso ɗaya cikin uku na lokaci na gaba ɗaya zan tafi da shi a cikin yi maka salati.
نعم. قال ما شئت وإن زدت فهو خير.
Shugaba ya ce da shi, to yanda dai duk ka zaɓa, amma in ka ƙara ya fi alkhairi gare ka.
نعم. قال النصف.
Ya ce to ya Rasulullah, zan raba lokaci na gida biyu, gaba ɗayan rabin lokaci na salati zan ta yi gare ka.
قال ما شئت وإن زدت فهو خير.
Shugaba ya ce to yanda dai ka ga dama ka zaɓa, amma in ka ƙara ka yi fiye da rabin lokacin naka ma da ya fi alkhairi gare ka.
قال الثلثين.
Ya ce to ya Rasulullah, zan raba lokaci na gida uku, biyu cikin uku na lokaci na duk salati zan dinga yi gare ka.
نعم. قال ما شئت وإن زدت فهو خير.
Ma'aikin Allah ya ce to yanda duk ka ga dama zaɓi na gare ka, amma in ka yi sama da haka ma to shine mafi alkhairi gare ka.
Wane mutum. قال يا رسول الله فأجعل صلاتي كلها لك.
Ubayyu ibnu Ka'ab ya ce to ya Rasulullah, zan sanya lokaci na gaba ɗaya na salati ne gare ka. Zai zama ba ni da wani aiki kamar numfashi, daga salati sai salati ya Rasulullah.
نعم. قال إذا تكفى ويغفر ذنبك.
Ma'aikin Allah ya ce to in ku ka tabbata kan haka, Allah zai isar maka lamarinka gaba ɗaya, duniya da lahira, Allah zai zama maishinka, kuma gaba ɗayan laifinka Allah zai gafarta maka shi.
Wane mutum. وعن أبي طلحة.
A cikin falala dai da karamci da arziki da albarka da alfarma ta sayyidina Rasulullah, Ubangiji ko da ba mai irin na Ubayyin nan gaba ɗayan lokacin salati ne ga sayyidina Rasulullah ba, to dan wanda muke dan tsitsinta din muke yi, to Allah kamar yadda shi gaba ɗayan lokacin.
آمين.
A wajen ka kai kamar yadda shi kamar gaba ɗayan lokacin ne.
آمين.
Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
آمين.
Wannan kifaya da ka ba Ubayu, mu ma Allah ka ba mu.
آمين.
Wannan lamanin gafara da ka ba Ubayu, mu ma Allah ka ba mu.
آمين يا رب العالمين.
Amin.
وعن أبي طلحة.
An ruwaito ga sayyidina Abu Talhata.
دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace na shiga wajen shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
فرأيت من بشره وطلاقته ما لم أره قط.
Yace sai na ga wani yanayi daga manzon Allah sallallahu alaihi sallama, irin karsashi da sakin fuska wanda tun da nake da manzon Allah sallallahu alaihi sallama ban taɓa ganin irin haka ba. Ban taɓa ganin ran da manzon Allah ya bayyanar da karsashi da murna da sakin fuska irin wannan rana ba.
نعم. فسألته.
Sai na roƙi ma'aikin Allah na ce ya Rasulullahi, wannan irin karsashi da wannan murna fa ya Rasulullahi?
فقال وما يمنعني؟
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Talha ya ce, me zai hana ni ka ganni cikin wannan wato bashasha, cikin wannan murmushi, cikin sakin fuska?
وقد خرج جبريل آنفا.
A halin yanzu yanzu Jibril ya bar nan, bai daɗe da barin wajen nan ba.
فأتاني ببشارة من ربي عز وجل.
Ya zo min da albishara daga mahalicci na ya buwa ya ɗaukaka.
إن الله تعالى بعثني إليك أبشرك.
Cewa Ubangiji ya aiko ni, in ji Jibrilu, in yi albishara gare ka.
إنه نعم أنه ليس أحد من أمتك يصلي عليك إلا صلى الله عليه.
Albishir ɗin da Allah ya ce ai maka ya Rasulullahi, cewa babu ɗaya daga al'ummarka wanda zai ma salati guda.
نعم، إلا صلى الله عليه وملائكته بها عشرا.
Face sai Ubangiji da mala'ikunsa sun yi salati gare shi har so 10.
وعن جابر بن عبد الله قال.
Allah ka sanya mu daga cikin marabota da wannan haske na salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
آمين. نعم.
Wannan al'amari girmansa ya girmama. Mu ma kanin abin da ake wa sayyidina Rasulullahi shi ake mana a cikin arzikinsa, a cikin albarkacinsa.
Wane mutum.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To a cikin arzikinsa shine mu ma Allah ya yi mana alƙawarin duk wanda ya bi wannan umarni nasa, yi salatin nan ga masoyin nasa, to Shi ma Allah zai salati gare shi. Kuma shi ne ma'anar faɗin Allah ɗin, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatu. Har wa yau a cikin wannan salatin da Allah ya ambata, a cikin falala ne da darajar salati ga sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu.
Saboda a yaushe ne Allah yake yin salati gare mu? A duk sanda muka yi salati ga sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Duk sanda muka yi salati ga sayyidina Rasulullahi, to huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, a haɗe suke. Amin. Haka ta wannan darajar da muka samu ta mu ma Allah ya mana salati, darajar ba ta mu bace, ta shugaban namu ce, ta sayyidina Rasulullahi ce.
Na'am.
A arzikin wa ka samu har Allah ya ma salati? Arzikin kayi salati ga sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Na'am. Wa an Jabir ibn Abdullah qal.
Arwaito ga sayyidina Jabiru dan Abdullahi al-Ansari ya faɗa.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
من قال حين يسمع النداء.
Duk wanda ya faɗa yayin da ladani yana kiran sallah.
اللهم رب هذه الدعوة التامة.
Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati, ya Ubangiji ma'abocin wannan kira cikakke, wanda shine kiran sallah.
نعم. والصلاة القائمة.
Ma'abocin wannan sallah da ake yi gare shi tabbatacciya, wacce ba wani wanda bayi suke sallah gare shi sai kai.
آتي محمدا الوسيلة.
Ya Ubangiji, ka ba shugaba sallallahu alaihi sallama matsayin wasila.
والفضيلة.
Ka ba shi matsayin fadila.
وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
Ya Ubangiji, ka tashe shi a matsayi abin yabawa wanda kai masa alƙawarinsa a cikin faɗinka, a sai an yaba a saka rabbuka makaman mahamuda.
نعم. حلت له شفاعتي يوم القيامة.
Ma'aikin Allah ya ce duk wanda in an yi kiran sallah yake wannan addu'a, to cetona ya tabbata gare shi, ya tabbatar yana cikin cetona a ranar alkiyama.
نعم.
Muna ciki insha Allah.
نعم. وعن سعد بن أبي وقاص.
An ruwaito ga sayyidina Sa'ad dan Abu Waqqasin.
من قال حين يسمع المؤذن.
Duk wanda ya faɗa yayin da yake jin ladani yana kiran sallah.
وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Eh, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah.
وأن محمدا عبده ورسوله.
Ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kai ma ka ce wa ana ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
رضيت بالله ربا.
Sannan ka faɗa bayan kiran sallah, raditu billahi rabba.
وبمحمد رسولا.
Wa bi Muhammadin rasula.
وبالإسلام دينا.
Na yadda Allah tabaraka ta'ala shine mahalicci na shi shi kadai, kuma shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine annabin da Allah aiko gare ni.
وبالإسلام دينا.
Kuma addinin musulunci shine addini wanda nake bi, nake biyayya gare shi.
غفر له.
Ubangiji zai gafarta zunubansa gare shi.
نعم.
Duk wanda ya faɗi wannan bayan kiran sallah.
نعم. وروى ابن وهب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Ibn Wahabin ya ruwaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
من صلى علي عشرا.
Duk wanda ya salati 10 gare ni.
فكأنما أعتق رقبة.
To kamar ya ‘yanta wuyaye ne.
وفي بعض الآثار.
Shine nake ta ce muku mu tafi a sannu, mu tafi a sannu, duk abin da muka ji magabatan ko muka gansu a kai. Salati goma goma ɗin nan ba abin yarwa ba ne.
To na'am.
Salati goma goma ga annabi.
To na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi, ba haka ita annabi ku yi.
To Allahumma salli ala
mu yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim.
Na'am.
Da gashi nan a hadisi ya zo ainihin lafazin salati 10 ɗin gashi marwuyi ga sayyidina Rasulullahi. Salati 10 ga shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
To.
Wanda duk yayi salati kafa 10,
Na'am, wai gyara mun ake, man sallama ne nace man salla.
To.
Man sallama alayya ashran faka annama taqa raqabatan.
Wanda ya salami gare ni kafa 10, to kamar ya ‘yanta wuyaye ne.
Na'am.
To ai shi salamin ba a yinsa shi kaɗai.
Wane mutum?
Ai haɗa muke yinsa tare da salatin.
To na'am.
Saboda haka aya ta ce mana, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Fahimtacce ne.
Umarnin da aka ba mu kenan, da haka mu ɗin hakan muke yi.
Eh, fahimtacce ne.
Da haka ko da ba ambaci salatin ƙarar ba, aka ambaci salamin ƙafa 10, to bare kuma salatin? Sallu alaihi aka ce, sannan wa sallimu taslima.
Na'am.
Haka ana nan dai bata sauya zani ba.
Wa fi ba'd al-athari.
Ya cikin shashin asaru abin da aka ruwaita ga sabon shugaba.
La yaridanna alayya aqwamun ma a'rifuhum illa bi kasrati salatihim alayya.
Amma a nan abin da ya fi kamata, wato asaru, wato tasahuli ne aka saki asaru a nan.
Na'am.
Amma abin nufi hadisai.
Na'am.
Saboda wannan ba asari ba ne, maganar sayyidina Rasulullahi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aikin Allah yake cewa wallahi wasu mutane za su zo ga tabkina.
Na'am. Ma a'rifuhum illa bi kasrati salatihim alayya.
Sun zo shan tafkina na Alkausara, ina kallon su sai na ga na san su, ah, wannan ai wane ne, wannan ai Ahmadul Muktari ne na Kabara, wannan ai Muhammadun Nasiru ne na Kabara. To bare kuma wannan miskinin, Allah ya sa shi ma yana ciki. Makin Allah ya ce da na kalle su na san su, na shaida kayana. Ta ina na shaida su, ta yaya na san su? Ce saboda yawan salatin da suke gare ni. To kaji ashe ba kurin salatin namu ake kaiwa ba, har suran mu ake kaiwa manzon Allah. In kayi salatin, wato za a ɗau da hotonka da sautin, da irin abin da kai a cikin salatin naka, wato dai bidiyo ake wa sayyidina Rasulullahi na salatin namu, ake nuna wa sayyidina Rasulullahi ya gan mu ya ji mu.
da sautin, Allah.
Ko ina muke kuma.
Allahu akbar.
Ce saboda ana yawan nuna min su suna yi min salati, da haka da na gan su a Alkausara sun zo shan tafki, da na gani sai ai wannan wane ne, wannan ai wane ne na waje kaza me mun salatin nan, wannan wane kenan na gari kaza me yawan salatin nan gare ni. Sallallahu ta'ala alayka wa ala alika ya sayyidi ya rasulullahi.
Wa fi akhara.
Ya zo a cikin wani hadisin.
Inna anjakum yawmal qiyamati min ahwaliha.
Haƙiƙa mafi tsiranku daga tsarmakatan lahira.
Wa mawatiniha.
Da kuma guraren fargaba na lahira.
Aktsarukum alayya salatan.
Waɗanda suka fi ku yawaita salati gare ni.
Na'am. Wa an Abi Bakr as-Siddiq.
Wato in mutum yana so ya zamo daga cikin alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, kuma kamar da Allah yake faɗa, hum la yasma'una hasisaha. Wato in muna son mu zama cikin irin waɗannan keɓantattun bayin, to mu yawaita salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa
Wa an Abi Bakr as-Siddiq.
An ruwaita ga sayyidina Abubakar as-Siddiq.
As-salatu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam amhaqu lidh-dhunubi.
Yin salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mafi mutsitsikewa, mafi shafewa ga zunubai.
Min al-ma'il baridi lin-nari.
Fiye da irin yanda ruwan sanyi in aka kwarara shi akan wuta, ba ma ruwa ba, ruwan sanyi a kwarara wuta, irin yanda zai bice ta, to haka salatin manzo Allah yake bice zunubai.
Wassalamu alayhi afdalu min itqir riqabi.
Allah ka bice zunubanmu saboda arzikin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Na'am, wassalamu alayhi afdalu min itqir riqabi.
Da salami gare shi ne mafifici a wajen lada daga ‘yan tauyaye.
Faslun.
Amanan min al'ahawa.
Bizilli
su'ali ya tabibi wa hakimi.
Ajirni
min an-niran ya khayra rahimi. وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم
لنا جامعا وجامعة ينبت نعم، وما ينبت الربيع وبارك لنا فيهما إلى An yi umarni za a raba Alƙur'ani da kuma Dala'il Khairati.
Rabon Alƙur'ani. Da dala'ilul khairat.
Kuma wasu an ba su ba sa dawo da shi, don Allah a ringa dawo da shi, sai an hada sai a ga babu wasu warƙoƙin.
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. وأصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Abulahiri.
Za mu shiga wannan addu'a ta cikar ita mahaifiyar tamu shekara 10 da wafati a yanzu. Haka da Allah za a raba abin da ya sawwaƙa na kitabullahi da kuma dala'ilul khairati, wanda duk warƙa ta zo gare shi sai ya fara bayan salati 10 ga Sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala Sallama.
sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga Annabi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. To ayi wani.
Amin.
Amma in ba ku kashe ba, ku bashi.
Amin. Ya aka kashe? An kashe.
To cire.
Ba ta yi.
Tanadin da za mu zo wajen. Bismillah, ala barakatillah.
An yi izini a fara karanta. Wanda takardar Alƙur'ani ko ta dala'il bata isa gurinsa ba, to a yi suratul Ikhlasat, wato a karanta qul huwallahu.
Wannan addu'a muna gabatar da ita ga ruhin ita Sayyidatuna Ummul Anwari, mahaifiyarmu, da kuma Abul Anwari, Maulana Aminu Jeshi, da dukkanin 'yan uwanta da suka riga su ma zuwa gidan duniya, da kuma Sayyidi Fatahalla, Sayyidatuna Hajaru, Sayyidatuna Habashiya, Sayyidi Isa Abu Rumana, Sayyidi Abdulsalam Asmar,
'Yan kasuwa ai suke ba.
Sayyidi Babu Nani. Ga su nan dai yayyan namu da magabatan namu baki ɗaya. Ina mai haɗuwa gaba ɗayan 'yan wannan makaranta tun daga zamanin Aminu ce har zuwa kaina, waɗanda muka yi hasara, da kuma ya namu ya namu waɗanda duk muka rasa su, duk suna rantsawa cikin wannan addu'a. Kuma na je na gaisa da ɗan uwana Amirul Wa'izina, na shaida masa wannan addu'a da za mu gabatar ta mahaifiyar tamu. Daga shi ma Muna shigar da cikin wannan addu'a, wannan hali da yake ciki, Allah ya gaggauta kawo yayewa, Allah ya gaggauta fito mana da shi, Allah ya fito mana shi. Wannan ibtila'i da ya gaba da shi, Allah ya mayar mana da shi, da mu da shi ya zama kafara, ya zama tafi'u daraja, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya mai da shi sirrul qadari na tare da su alfarmar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ga kuma Yakumbo Halaba, ita ma da muka jana'izar ta dab da fara wannan karatu mai albarka, wanda daga wani irin wata kususiya ita a matsayin ya take ga ta baba. Bayan rasuwar nan tata an ta rubuya da ita tare da baba. Akwai daga 'yan uwa wanda a ran da Allah ya mata rasuwar shi sai aka nuna masa baba ta sake wafati. Malam Imam al-Imam Fadlullahi shi ne wanda rubuya a ran da za ta rasu. Sai aka waye gari sai aka shaida masa cewa ita ce Allah ya rasu. Kuma alhamdulillah akwai daga ƴaƴanta shi kuma wanda ya rubuya ya kyakkyawar rubuya ya ganta kuma ya gansu tare da baba, sai ya ga gashi wai ta taho, za a je za a kai ta wajen shugaba, amma wai wacce za ta kai ta ta je ta ga shugaban, ita baba ita ce za ta kai ta, baba ce za ta kai ta ta ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarkacin su. Ga babban Shehu Abu Wazala a bana yake cika shekara guda shi. Duka ne da wanda muka tuna da wanda muka rafkana duk mun riskar da su a ciki. Allah ya haɗo su a cikin hasken kitabun lahi, ya haɗo su a cikin hasken salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da yake na ga galiban kamar warƙa ɗaya ne da Allah wanda aka ba shi in dai warƙa ɗaya ce sai a yi sau biyu haka. Kuma akwai wasu a kusa da kai kana da fiye da warƙa guda sai a rarraba a waza'a ya zama ya kai ga hannun kowa. Wanda babu warƙa a hannunsa wala ta Qur'ani wala ta dalail khairati sai a dinga ikhlasatu ko salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haka wanda ya gama. واعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha
illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
الله العظيم، أستغفر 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 الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. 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 اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة
والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم.
اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءات بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءات بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءات بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءات بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم.
Addu'a.
Ɗauke abin saboda ba za a shiga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
آمين.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
آمين.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين، فأخذتهم الصيحة مشرقين، فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أني مغلوب فانتصر، رب أني مغلوب فانتصر، رب أني مغلوب فانتصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم فشاربون شرب الهيم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن بطش ربك لشديد، إن بطش ربك لشديد، إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط، والله من ورائهم محيط، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، وآمنهم من خوف، وآمنهم من خوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. وأقسم بقهر كل من آذانا، ومن بسوء قد نوى حمانا. وأقسم بقهر كل من آذانا، ومن بسوء قد نوى حمانا. وأقسم بقهر كل من آذانا، ومن بسوء قد نوى حمانا. اللهم يا ذا القوة القوية، ويا ذا المحال الشديد، ويا ذا العزة التي كل خلقك لها ذليل، اكفنا هؤلاء الطواغيت وانتقم لنا منهم يا شديد البطش يا عزيز يا جبار يا منتقم يا منتقم يا منتقم. اللهم يا ذا القوة القوية، ويا ذا المحال الشديد، ويا ذا العزة التي كل خلقك لها ذليل، اكفنا هؤلاء الطواغيت وانتقم لنا منهم يا شديد البطش يا عزيز يا جبار يا منتقم يا منتقم يا منتقم. اللهم يا ذا القوة القوية.